Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.
Ni ai ban ga alert ba.
A to, ni ina cire kuɗi ne, ba gashi ba.
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan. First and best. Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soap, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soap. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soap. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soap, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba sunan Bilal Sada Soap inkiya.
Subhanallahi, malam, bakin man naka ya zube.
Inna lillahi wai da Allah. Malam, dan Allah ka kai ni inda zan samu kanikawa.
To ni ko karfa na ɗauko ne.
Karfa kuma?
In ba karfa ba, na ɗauko ka zan kai ka gurin gyara, motar ka ta lalace, gashi ni ma ka goga mu. Ka gani?
Matsalar ku iri ɗaya ce, rashin Ipcon Oil. Ipcon Oil? Yes, Ipcon Lubricant. Ku zo mu je. Kai ga naka na babura masu kafa uku.
Na gode, Alhaji. Ipcon TriStar Lubricare.
Gearbox kuka sauke? Kuma dai maganin matsalar ku ɗaya. Ipcon Gear Oil. Idan kuma gearbox ɗin auto kuka sauke, maganin matsalar ku ita ce ATF na Ipcon Lubricant. Kai ma ga maganin matsalar ka, Ipcon Super Oil. Kilifa ta kakare, matsalar ku ɗaya ce da masu keken ɗinki. Duk rashin amfani da Ipcon Oil ne. Ahab, shi ma duk rashin Ipcon Oil ne.
Baban namu?
Ko sa masa Boxer Super Oil. Ku yi amfani da man juye na Ipcon Lubricant daga kamfanin Ipcon Oil, masu yin dukkanin nau'ikan mayukan juye na dukkanin ababen hawa da masu sauran injinan amfanin yau da kullum.
Ga mashinan hawa kuwa, Boxer Super Oil shine naku, akwai mai mariki da mara mariki.
Akwai Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Kadara, kadara, kadara.
Kaddara ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da san raina ba.
Burin kowace mace shine ta ganta a gidan mijinta kuma ta rayu a gidan mijinta rayuwa ta har abada. Lokacin da na saka ƙafata a cikin gidan mijina Haidar, na shigo ne zuciyata cike da himmatuwa wajen kyautatawa da faranta masa don neman aljannata.
Maimuna, ya na ga kin tsaya?
Ina so in yi addu'a ne kafin mu shiga.
Na yi addu'a, na roƙi Allah ya dawwamar da ni a cikin wannan gidan idan alkhairi ne zamana da Haidar. Sannan na yi mana fatar zuriya ta gari.
Ki zauna kusa da ita, ki ja mata kunne. Aure ba abun wasa ba ne. Aure ibada ne. Ta bi mijinta, ta yi mishi biyayya. Abin da kuma bai so, kar ta yi.
Wallahi.
Baki ji da wannan makociyar tamu ba, wai tana cewa ni ma in tashi in tafi, sai ka ce bata san ni babbar ƙawar amarya ba ce.
To ai ko kowa zai fita, babban ƙawa ba za ta tafi.
Amarya, kin ga bari mu tashi mu wuce saboda dare yayi, kisan ba ma kaiwa dare ba. Baban mu faɗa yake za mu wuce.
Ina za ki je? To ki bani wayan ki in kira baban da kaina mishi magana. Kina babbar ƙawa? Tun ma angwayen ba su zo ba? Ku ne fa za ku sai baki. Wato kin mutsu ya ƙaraso. Ki da Allah, ba na son shashanci.
Ni ma dai bari in zo in yi in tafi. Maimuna, mu ɗan yi magana mana.
Sannan a hankali kowa ya watse har zuwa ƙarfe 9 lokacin Haidar ya shigo.
Marsu, na tabbata kin zo da yunwa.
A ƙoshe nake.
A'a, gaskiya ban yadda ba. Saboda ina da tabbacin cewa kukan rabuwa da Umma da Abba ba zai bari ki ci wani abu mai nauyi a gida ba.
Da gaske nake yi, na ci abinci.
Bani.
Me?
Wayarki. Kin canza pin ɗin wayarki ne?
Eh.
To faɗa min sabon pin ɗin. Ko bai kamata in sani ba ne?
Me yasa zan hana ka?
To ai ni na ma kasa gane dalilin da yasa kike yawan canza pin ɗin wayarki.
Ina canjawa ne saboda yara. 'Cause da na ajiye sai su ɗauka su fara wasa da shi.
To ai nan gidan babu yara. Daga ni sai ke. Gaya min.
2121.
Waye wannan? Kike ce masa za a kai gidan mijinki ta yaki da addu'a.
Ba suna a ciki ne?
Da akwai suna. Na ga an saka Big CSN. Me haka yake nufi?
Big cousin kenan. Yaya Abdul ne.
Oh. Oh, namban Yaya Abdul ne. Big cousin. Gaskiya kam. Big cousin manya.
Ka san yadda aka taso. A ɗakin mahaifiyarsa na girma. Sannan kuma da mahaifiyarsa da babana. Mamansu ɗaya?
Eh, na sani ai babansu ɗaya ba? A na sani ai. Eh, big cousin ba? Wannan kuma waye? Na ga har da addu'a yana miki fatan alkhairi.
Malaminmu ne, lecturer mu.
Ok, shi ma yana da wani matsayi na musamman ne a wurinki?
A'a, kawai saƙonni ne na fatan alkhairi. Kuma na ga ba wani abu bane don sun yi mana addu'a ko?
Haka ne. Na ga shi big cousin zai iya samun lambar ki cikin sauƙi saboda ɗan uwanki ne. Amma shi malaminki Mr. Lecturer, ban sanya aka yi samun lambar ki ba.
But
Ya isa haka. Ya kamata ki ɗinci wani abu, kar ki zauna da yunwa.
A'a, na faɗa maka fa a ƙoshe nake.
Umarni na baki. Ba shawara nake nema ko kuma lallaba ki nake ki ci ba. Ko fruit salad ɗin ki samu ki dan sa a bakin ki.
To.
Waye wannan kuma? Gambo. Waye shi?
Mace ce. Mai gamban nan ce, ka ma taɓa ganinta.
Oh, haka ne. Kanwar 'yan biyun nan ko?
Kaddara, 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 kaddara.
Assalamu alaikum.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
Har yanzu binciken kake yi? Jiya fa har nayi bacci na barka wayan nan tana hannunka. Yanzu ma na fito still tana hannunka.
Akwai sunan mutane 15 da nake so in san dangantakanku.
Babe, why?
Why?
Har tambaya na ke waye? Ni fa mijinki ne.
To, bincike ai ya ƙare tunda na riga na zama matarka. Ni fa idan ka ce baka so in sake kula wani ɗa namiji, umarni kawai zaka bayar a wuce wajen.
Dama bai kamata a ce kina kula wani ɗa namiji ba, matuƙar ba muharramin ki ba ne. Ba sai na baki umarni ba. Yin hakan shine abin da ya dace. Ina so in san me dangantakar ki da waɗannan.
Duk numbers ɗin da ke wayana, majority na colleagues ina ne sai kuma neighbors. Ka duba ka cire wanda baka so.
Ki haƙuri. Ina matuƙar son ki ne. Shi yasa a gurina ba ƙaramin tashin hankali ba ne in ga wani ƙato ya kira ki a waya yana magana da ki.
Amma ka san line ɗin nan gaba ɗaya abubuwa na duk da shi ne, su registration da kuma filling forms duka gaba ɗaya. Kuma sama da 10 years ina tare da layin nan.
Ba damuwa. Zan nemo miki wani sabon layin da zaki ci gaba da amfani da shi. Saboda wannan layin mutane da yawa sun san shi. Gara ki rabu da shi kawai, kar riƙa jawo miki zunubi. Tashi mu je kicin, yau tare za mu yi girki da ke.
Ko?
Idan mun gama breakfast sai mu je in siyo miki sabon layi. Hakan yayi ko? Maimuna, gara ki rasa komai da ki rasa mutuncinki. Domin duk mutumin da bai san kin yi aure ba, ya kira ki a waya, kika amsa, to kamar kin ci amana ta ne.
Amma kuma ka san cewa Allah baya kama bawa da laifin da bai san ya aikata shi ba ko? Me zai hana ka bar min wannan layin? In ya so I'll delete duk wani namban da ba na dangina ba.
No. Ki hakura da wannan layin kawai, shi ya fi zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Yau baba ne a gina haka da sassafe?
Wallahi. To ai ni Umma ce ta bani mamaki, na ɗauka zuwan tare da ita tana ta kukan rabuwa da babbar 'yar tata.
A, ka dai ce gulma kawai ya kawo ka, Abdul.
Haba. Me yasa zuwan gulma? Wallahi na zo ne in muku barka da gajiya da kuma wannan hidima da aka sha.
Gaskiya ne, kai ma ya kamata a yi ma aljihunka ban gajiya, domin ai aljihunka ya yi kuka. Domin in baicin yadda aljihunka ya tumbatsa aka samu irin wannan ɗauki daga gare ka ba, to ina mai tabbatar maka da bikin Maimuna sai dai mu ɗaga.
Haka ne. To amma kawu, shi fa Allah ya riga ya rubuta za a yi abu sai an yi shi. Kaddara ba ta wuce lokacinta.
Gaskiya ne.
Gashi ma tun jiya nake ta ƙoƙarin neman ta a waya, layinta baya shiga. Ko dai kun yi waya ne tsakankanin jiya da yau?
Ka ji ko? Ka ga na ce maka tana missing ɗinta. Amma me yasa zan kira ta? Kwana 2 kacal daga kai ta gidan miji sai kira ta?
To in ka kira ta ba ƙanwarka ba ce? Ka kira ƙanwarka ta tafi ɗakin mijinta kwana 2 kuma ka kira ji lafiyarta kuma sai wani abu daban?
A kawu. Akwai abin da baka sani ba. Mafi yawan mazaje irin mu yanzu akwai wani hange da suke wa cousins ba. Idan aka ce wannan cousin ɗin yarinya ne, wallahi ba kowane namiji ne yake ɗan kau da kai a idonsa ba.
To ai kai cousin ne ba na ƙarya ba, kuma ba na cushe balle a ce an cusa irin inda yara suke gano kowa so gani su ce cousin cousin. To kai na jini ne. Kar ka manta kai ɗan uwanta ne. Kuma hasalan ma a gidanku ta girma. Tare kuka taso kai da ita. Baba ciki ne fa ɗaya kawai ba ku zauna ba kai da Maimuna. To me kuma dan ka kira ta kuma sai ya zama wani abin tunani?
Haka ne, duk da haka dai a ƙyale ta, ta ci amarcinta. Za ta kira da kanta. Dama na ce bari in zo muku ban gajiya ne. Mama ta ce tana gaishe ku, tana cewa kuma ce gajiya ta kwantar da ita.
Ai sun sha hidima, musamman ma ita ta fi kowa aiki.
Ta ɗau wannan, ta ajiye shi can, ta tura wancan, ta kau da wannan, ka ta yi ƙoƙari. Har zolayanta muke muka ce muna cewa ina ruwan.
Ce dai uwar amarya kawai. Ina ruwan kwane-kwane.
Haka ne.
Yayi.
Mama ta sha aiki. To ni zan koma insha Allah.
A gaishe ta.
Wai na Khalid ne?
Wannan ragon yana can ciki yana ta sharara bacci.
To a ce ina gaishe shi. Zan koma insha Allah.
To babu To a gaishe Mun gode.
Assalamu alaikum. Allah ya kara lafiya. Madalla.
Alhaji, ka ji kamar da gaske.
Allah sarki. Asiya, kin ga aure ku? Mai raba zumunci ko kuma in ce mai nesanta zumunci.
Sosai.
Wai yau a ce babana shi ke tunanin ya kira 'yar uwan shi a waya. Kwana 2 bai kira ta ba, amma har yanzu tana yadda zai kira ta.
To ni Alhaji ba dai kawai jin shi nake yi ba.
Ko?
Ni na tabbata in shi bai neme ta ba, ita za ta neme shi saboda shakuwarsu.
Gaskiya ne.
Kaddara, kaddara.
Wallahi Nasir, ni maganar gaskiya fa gani nake yi kamar ba a budurwa aka kawo yarinyar nan gidana ba.
Haba Haidar, me yasa kake irin wannan tunanin akan matarka ta aure? Dan Allah ka daina saka irin waɗannan tunanin a cikin zuciyanka.
To ai maganar gaskiya ce. Tun kafin fa in yi auren nan fa ake gaya min cewa mata yanzu waɗanda suka yi bariki kafin su yi aure akwai dabaru da ake musu, ake ɗaure su. Ko su je asibiti su samu likita ya yi musu wani irin dabaru da zai musu wani aiki cikin dabara, ko kuma su sami irin 'yan matan nan da suke fitowa za ga social media suna yawan tallan kayan mata, su riƙa fitowa suna sai da turare, menene na sirace, na hayaki, na kai ka ɗauka cewa lafiya ƙalau ne, baka san sai da aka je aka yi dabaru sannan aka kawo maka matar gida ba.
Na ji, kai yanzu kana zargin Maimuna ne akan cewa ta yi wani abu kafin ka auro ta?
No, ba wai haka ba ne, kawai dai ka san matan yanzu ne sai a hankali.
Sai a hankali kamar ya?
Eh mana, an ce a wannan zamanin da ƙyar ne mutum zai iya samun yarinyar da bata waye ba, bata san komai ba. Zamanin nan fa ya riga ya lalace.
Kai, gaskiya Haidar, kana da problem. Ban taɓa ganin mutum mai matsala irin ka ba. Daga aurenka har ka fara zargin matarka. Yanzu Maimuna mai ta maka? Ka auro ta cikin aminci. Ka yi duk wasu bincike da ya kamata a ce ka yi. Ka ɗauko ta ka kawo gidanka, amma kuma wai baka yarda da ita ba. Wannan wani irin abu ne?
Nasiru, haka ne, na kaman ranka ya ɓaci. Sai ka ce ka san matar da na aura ne.
A'a, ni fa ban san ta ba. Kawai dai abin na ɓata min rai ne a ce wai kana zargin 'yar mutane kawai haka nan kawai baka da wani hujja, baka da wani dalili, kawai haka nan ka dinga zargin 'yar mutane.
Ba haka ba ne Nasir. A wannan zamanin akwai takaici ka auro mace bayan ta gama yawon bariki. Ka zo ka aje ta a gidanka. Sai ka fita kasuwa ko kana kan hanya ka yi ta haɗuwa da mazan da suka yi mu'amala tare da ita suna ce maka barka da zuwa, sai ka dawo, sai ka wuce ya riƙa hotiho.
Hello sir. Okay sir.
Yawwa, kana ji na ko?
Wanda ma da aka kira ni zan ba da fayil. Don ba zan iya zama in ci gaba da sauraron wannan surutan naka na gaira ba dalili.
Au, surutai nake ma.
Haɓa. Tun ya ta surutai.
Ba komai Nasir. Za ka yi auren ne ai. Allah ya taimake ka kar matarka a kawo maka ita a shantu ga baki ɗaya. Allah ya sauke. Maimuna.
Ranka ya daɗe.
In tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Samari nawa kika yi a rayuwarki kafin zuwa na?
Me ya dame ka da samarin da na yi a baya? Tunda kai ka zama mai rabo. Ko samari 1000 na kula a baya, ai ba su da amfani yanzu tunda an yi babu su.
No. Kawai ina so in san irin soyayya da kuma irin rayuwar da kika yi da su ne na baya.
Rayuwa. Rayuwan bai wuce ina son ki ko an zo zance Ban fito ba, ko na fito, ko an kira ni a waya ban ɗaga ba. Akwai wani abin da ya wuce wannan ne?
Kina so ki ce min babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninki da su kenan?
Me kake nufi?
Ah, ba ki fahimci me nake nufi ba?
Kafin aurenmu baka yi bincike a kaina ba ne?
A na yi mana. Amma kin san bincike baya fitar da komai. Idan dai ba mai laifi bane ya confessing ɗin laifin da ya yi.
To sai ka koma ka je ka sake yin binciken. Idan ka gano wani abin da baka gano a baya ba, sai ka yanke hukunci.
A ban ai bai kai haka ba.
Ya kai mana. Ni na maka tambayoyin rayuwar da kai a baya ne? Idan ma na yi wani abin da bai dace ba sai in faɗa maka?
Maimuna, idan har akwai amana, babu zalunci a zaman da ake yi, ya kamata ki faɗa min mana. Zan iya yafe miki aiko?
Duk wata rayuwa da mace ta yi a baya, tsakaninta ne da mahaliccinta. Shi ta saɓawa kuma shi za ta nemi gafara a wajen shi, ba wani ba. Yanzu dai da nake a matarka, shine hakkin ka ya rataya a kaina. Wai please tsaya ma. Ko dai wasu ne suka zo suka gaya maka wasu maganganu a kaina?
No, ko kaɗan.
Haka kawai kake tunanin na yi wani abu a baya?
Shikenan da a bar magana. Bara ta ƙare. Account nawa kike da shi a social media?
Duka ina da su. Facebook, Instagram, X, TikTok ne kawai bana yi.
Duka za mu yi deactivating ɗinsu. Babu ke, babu social media har abada.
Haba. Wannan dai kan sai dai ka yi haƙuri don ba zai yiwu ba wallahi.
To me amfanin su? Ok, yanzu na gano ki. Kina so ki ta kallon maza kenan. Musamman jaruman fina-finai waɗanda suke fitar da kwanjinsu da six pack a waje tsirara ko?
Ni fa duk wannan bai dame ni ba. A wannan era ɗin da muke ciki, for God's sake, ka ce ka hana ni social media? Muna 21st century? Ba zai yiwu ba wallahi. Kai za ka iya hana kanka?
Ni namiji ne, ke kuma mace ce. Macen ma matar aure.
Kai ma namiji ne kuma mijin aure. Idan wani abin da ba daidai ake yi a wajen ba, duk saɓawa Allah muke yi tare.
Maimuna, tsaya mana.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Bilal Sada Soap. Wannan
Kai ne wannan abun mana kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soap.
Bilal Sada Soap?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soap shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soap shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Akwai abin da ake ce ma USSD code.
Wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada.
Bilal Sada Soft. Wannan Kamfanin sayan data ne.
Da ya dawo.
Ku ce first and best. Haba. First and best.
Ni fa ba ƙaramin daɗi na ji ba da aka soke lefe.
Ai in dai adalci za a yi, su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin.
Ga mu biyu, an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsake.
Ƙwarai kuwa, ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu.
Wanne kenan?
Ku sha, za ku bani labari.
Ka san mai kamiya zaɗan waye daɗi gare shi, wannan ba ƙarya, sha shayi za a samu ƙarfi.
Na kwani tallata hajar ma'ana. A jama'a, mun ƙware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishai, wannan ganyen shayi ɗan Maka ne ko ɗan Sudan ne?
A nan Kano ake yin sa, ingancinsa yasa ake rububinsa.
Da Allah ya za a yi mu samu mu dillancin wannan ganyen shayi?
Zan kai ku hau wajen.
In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y.
Z&Y Black Tea, farin cikin iyali.
Z&Y Black Tea.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.
Ba haka na san Haidar ba a lokacin da yake neman aurena. Ban taɓa tsammanin zai zarge ni da aikata wani mummunan aiki ba.
Gaskiya dai ina son ki Maimuna, kuma na yarda da ke 100%.
Alhamdulillah. Na ji daɗin hakan. Kuma dama zaman aure sai da yadda da aminci.
To amma me kika duba tattare da ni da har kika zaɓe ni a cikin samarinki kuma na zama mai rabo a cikinsu?
Abubuwa da yawa, amma babba a ciki shine kamun ne kawai. A ciki kuma har da halayya da siffofinka da kuma ɗabi'unka.
To alhamdulillah. Allah ya nuna mana wannan rana. Kuma na yi miki alkawarin cewa zan baki kulawa. Zan nuna miki so da ƙauna fiye da yadda kika tsammani.
Ni ma zan maka hakan.
Ina godiya. Ok, saboda na hana ki social media, shine kika wani ɓata rai kika shigo ɗaki kika bar ni a falo.
Ni fa na kasa gane maka. Duk ka canza, kafin ka aure ni ba haka kake ba.
A baya, ai a waje kike. Yanzu kuma kin shigo cikin gidana a matsayin matata. Don haka yanzu ne nake da hujjar yin kishi a kanki. Ba ni wayar.
Ba zan bayar ba.
Abin da zaki ce kenan?
Ka ɗauki SIM ɗina, ka tattauna layin da aka sani da shi sama da 10 years, yan uwa da abokan arziki suna nema na ba za su same ni ba. Idan abin alkhairi ya taho ba zan samu ba. Hanya ɗaya tak da nake da ita shine Facebook, kuma shi ma yanzu ka ce ba zan yi ba. So kake ka raba ni da kowa?
Da da babu waya, babu Facebook, ta yaya yake yin zumunci? Abin da ya kamata ki fara yanzu shine ki fara rubuta wasiƙa kina aikawa ta post office, tunda kin dage dole sai kin yi zumunci.
Aikin banza. Kawai samarin ki kika yi missing. Da ni kike zancen. Wallahi sai na toshe miki duk wata hanya da za ki gansu ko ki samu labarinsu.
Kaddara ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da san raina ba.
Gashi Alhaji.
Yawwa, Asiya, mun kin san shayin nan nake. Na gode.
Alhaji, ni fa hankali na a tashe yake.
Haba Asiya, wai ke me ke damun ki ne da Allah? Haba, me haka?
Na kasa samun Maimuna a waya, kuma yau kwananta 4 da tarewa.
Kina nufin tun da aka kai ta gidan ba ku yi magana da ita ba kenan?
Ina muka yi waya, Alhaji? Duk lokacin da na kira wayarta zan ji ta a kashe. Gaskiya Alhaji, gaskiya ni hankali na bai kwanta ba.
Ni ma na yi ta neman ta a waya ban same ta ba, kuma na ajiye mata message a WhatsApp, na ga har yanzu ba a buɗe ba.
To lalle kam ya kamata a je a duba ta gani ko lafiya. Amma ke ki jira. Kai ya kamata ka zo ka je ka duba 'yar uwanka. Ka je ka ga mana wani hali take ciki.
To Abba.
Khalid.
Na Umma.
Don Allah hanzarta ka je kaji.
To shikenan.
Duk kin cika gida gabaki ɗaya da ƙamshi. Me ake dafa mana ne a gida? To ai ya kusa kammaluwa ma kenan.
Insha Allah.
Jiran minti nawa zan yi?
30 minutes.
Ina jira.
Tun da na tare a gidan, na lura Haidar kallon zargi yake min. Ko a yanzu da ya fita na ga kamar akwai abin da yake shirin yi. Ban natsu ba, sai na bi shi a baya. Me kake bincikawa haka?
Ga abin da nake bincikawa nan. Wai wannan? I'm asking you. Who the fuck is this?
Haba Haidar, me haka?
Tambayar ki nake. Who are they?
Cosmates ɗina ne.
Cosmates. Shine saboda arhanki da rashin kamun kai kike ɗaukan hotuna da maza, ba kya jin komai ma a jikinki.
Waɗannan hotunan fa hotunan graduation ne, gashi kana gani.
Kuma kowa ma yana ciki. Sannan mutanen nan, daga ranar da muka yi hotunan nan, babu wanda na sake haɗuwa da shi.
Kenan a cikinsu kowa yana da kwafi ɗin shi ko? Babu yadda za a ce kina zaune a cikin gidana a matsayin matata, ki shigo man da hotunan wasu ƙattun banza. Wai schoolmates ɗinki.
Ha'a. Wai me ne yake damun ka haka?
Ɗaya daga cikinsu ma, saboda ɗan iska ne. Hoto ake ɗauka amma shi ba mai kamaran ma yake kallo ba, ke ke kallo. In ba ɗan iska ba ake haka? To wai san ma me ya faru? Daga gurin ɗaukan hoton da aka gama, ina kuka je? Waye san inda aka je, wani irin appointment aka shirya, me aka yi?
Dakata. Wai me kake nufi ne?
Kin fi kowa sanin abin da nake nufi. Babu irin shawaran da ba a bani ba. Idan za ka yi aure, ka je ka nemi wanda bata waye ba, wanda bata san komai ba, ka je ƙauye in kana son mai hankali wanda ba za ta baka matsala ba. Na yi ignoring ɗin kowa, na zo na ɗauko ki. Dama shi yasa aka ce duk macen da ta yi primary, ta yi secondary school, ta tafi jami'a, kawai sai dai Allah ya fi mata.
Wai dakata. Ko dai wani abu aka faɗa maka a kaina ne? Idan wani abu ka ji, ka fito fili kawai, ka daina zargi, ka gaya min me kake nufi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waye ne da Allah? Khalid. Kai ne? Lafiya kalau. Bismillah, zauna mana.
Gaskiya ba zan iya ba wallahi. Khalid.
Na'am, Anti Maimuna. Lafiya kuwa?
Lafiya lau.
Anti Maimuna, ba lafiya ba. Ya Haidar, wai me yake faruwa ne a cikin gidan nan?
Haba Khalid. Kai waye da zaka tambaye ni wai me yake faruwa? Kai waliyinta ne?
Ni dan uwanta ne.
Come on. Dan Allah Khalid. Yaushe ka zo duniya da har za ka shiga lamarin aure kana min irin wannan tambaya?
Ko da ban san wani abu da ya shafi aure ba, ya Haidar. Amma na san damuwar 'yar uwata. Kuma ganinta da ni a cikin hawaye dole ya sa in tambaye me ke damunta.
Kin gani ko? Akan abin da bai taka kara ya karya ba kin fito kina kuka. Yanzu wannan yaron zai fara zargin cewa akwai abin da na miki.
Ya taka kara ya karya mana.
To dukan ki na yi ko zagin ki na yi?
Wannan abin da kamun ya fi ƙarfin duka ko zagi. Duka ko zagi ba zai sa ni in yi irin wannan kukan ba ko kuma in ji zafin da nake ji a duk lokacin da ka zarge ni ba.
Ah. Shikenan. It's okay. In ka je gida sai ka faɗa musu cewa ka zo ka same ta tana kuka.
Anti Maimuna, dama Umma ce ta ce na zo na duba ko kina lafiya, kuma an ki kira lamban ki ne ba a same ki ba.
A'a. Ba ki saka sabon layin ba ne?
Ban saka ba.
Shikenan. Idan ka je gida sai ka faɗa musu cewa ta canja layi ne. Idan ta saka anjima za ta kira su.
Anti Maimuna, in tafi ne ko na tsaya?
A'a. Ka jira kai me? This boy.
Ka je kawai, amma don Allah kar ka faɗa musu abin da ya faru. Ka ce musu na canja layin ne, ban samu na kira su ba, but zan kira. Kafin ma ka je gida zan kira.
Sai an jima.
Okay. Za ki kira su ɗaya bayan ɗaya kenan. Tunda kina da numban kowa a cikin email ɗinki. Kin ga kina saka layin, duk za su dawo layin. Har da su big cousin ko?
Na shigo gidan aure da burin rayuwa ta har abada a cikin farin ciki, amma sai dai ban yi dace ba.
Na yi auren mijin da ke ta zargina, ya hana ni zuwa gidan biki suna, har abin ma.
Umma, wallahi tana can tana ta kuka.
Kuka kamar yaya?
Eh wallahi, gaskiya yadda na je na sami Anti Maimuna, gaskiya ba ta cikin farin ciki, kuma babu annuri a fuskanta, kuma da ganin ta ma ta ɗan rame kaɗan.
Haba. Haba. Ɗiyata tana cikin wani hali, ina matsayin uwarta a ce ba zan ji a jikina ba? Wallahi zama bai ganni ba.
To ina zaki ji kuma?
In je ga halin da ɗiyata take ciki mana.
Oh, saboda ke kaɗai kika fi son ta kenan?
Ban ce haka ba, Alhaji. Amma ka ji abin da Khalid ya faɗi.
Na ji mana. Ai wannan harka ba na ku bace na mata. Duk abin da ya zo ko mata ba ku tsaya ku tattauna shi ku juya shi ku ga me ke faruwa. To kin ga, yanzu zan kira waliyin yarinyar nan. Shi ya je ya samu wakilin iyayen yaran nan. Su je su bincika su ji menene. Amma ba ki kwashi jiki ki ji ba, ai wannan saugan na maza ne. Ai in haka ne, in kika je kika abin ba haka ba ne kuma inda ke tunani fa. Kin zubar ma kanki da mutunci, kin zubar mana. Kai da ka je ka same ta, ba dai alaman duka a jikinta ko?
Gaskiya babu alaman duka, kuma da kanta ta ce mun bai dake ta ba.
To ka gani. To kin ga wannan magana ne na maza, ba naku na mata ba.
Ƙanin mahaifinta ne ya kira ni, ya ce yana son gani na, gidanka akwai matsala. Shi yasa na kira ku in ji wace irin matsala ce.
Matsala kuma? Daga ina? Maimuna, muna da wata matsala ne? Kawu, ni da matata fa muna zaune lafiya. Ba rashin ci, ba rashin sha, ba duka, ba zagi. Babu wata matsala wadda ni da ita muke fama da ita.
Kai da Allah dakata. Daga tambaya ka tsinke kana ƙoƙarin kare kanka.
Haba.
Kuma ita ma ta yi shiru, ta ki ta ce komai. Kuma da ganinta akwai matsala tattare da ita.
Haidar.
Na'am kawu.
Tsakaninka da Allah me ya kai mu baiwa Allah nan?
Babu abin da na yi mata. Ai ga tana a zaune a gaban.
Maimuna sunanta.
Ki yi haƙuri. Ni na karɓi auren amma sunan ya kwanta min a rai. Maimuna, ki faɗa min tsakaninki da Allah me yake faruwa a gidan nan?
Kamar ta yadda ya ce, ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, kuma ba duka ko zagi.
To sai me ya faru?
Zargi.
Zargi? Subhanallah, wani irin zargi kuma?
Ni ma ban sani ba, amma tun da na shiga gidansa, zargina yake yi.
Haba Maimuna.
Ka yi haƙuri da Allah, ka bari ta ci gaba da bayaninta. Da Allah me yake faruwa?
Ya karɓi layina, ya kakkarya ya tauna, ban ce komai ba. Ya hana ni sada zumunci da kowa, na amince. Ya ɗauki hotunana da na ɗauka tare da abokaina, ya yayyaga. Idan duk zai yi wayannan abubuwan, ba matsala ba ce, in har ba zai ce komai ba. Amma sai ya ta min kalamai masu zafi da kuma kamar zargi a cikinsu. Sai ya ta magana yana yi kamar na aikata wasu abubuwa a baya kafin na aure shi. Kullum sai ya ta yin bincike da tambayoyi marasa daɗi.
Kai Haidar.
Na'am baba.
Haka ne duk abin da ta faɗa saboda Allah gaskiya ne?
Eh, haka ne gaskiya, amma baba ina gani kamar ina da hujja.
Wace irin hujja kake da ita? Gaya min hujjarka.
Haka ne, gaskiya ne, tabbas na raba ta da layin wayarta. Na saya mata sabo. Amma na yi haka ne ba don kuma ba sai don in raba ta da mazan da take mu'amala da su a waje wanda ba 'yan uwanta ba. Saboda mazan nan za su ci gaba da kiranta suna nuna kamar ba su san ta yi aure ba. Yanzu hakan ba laifi ba ne kawu?
Wannan abu da ka yi gaskiya ne. Ai ana yin haka.
Sannan zumunci da ta ce na hana ta, kawu, ba fa wani abu ba ne. Wannan kafofin sada zumuntan da ake yi na social media su ne na hana ta. Sai kuma hotuna da na yaga, kuma hotuna ne wanda ta ɗauka tare da maza. Wannan shine fa sada zumuncin da take maganan cewa na hana ta. Yanzu hakan ba laifi ba ne?
Dama ba zumunci ba ne na ataka a je a gaida 'yan uwa kuma a kira 'yan uwa a waya a gaisa da su?
Malam, ai ta waccan hanyar ma ana sada zumunci. Ba ga 'ya'yanmu nan da wayoyin muna kallo ba? Ta nan suke samun saƙonni da labarai, labaran duniya kala-kala a ciki.
Ai in ya hana ta haka ba laifi ba ne. Ai ana yi don a gyara ne.
Ni fa baba, duk waɗannan abubuwan ba su ba ne, don ya yi su ba wani abu ba ne, amma kalamai da tambayoyi da yake mun su ne suke ɓata min rai.
Waɗanne irin tambayoyi kenan?
Shi kenan, ba komai.
Ke Maimuna, ba ina goyon bayan shi ba ne. Irin wannan harka na wannan zamani ni ma kaina bana goyon bayanta. Tun lokacin da yaron nan yana ɗan ƙarami, na tabbata har ga Allah yaron kirki ne. Tun da mahaifinsa ya rasu, ni na rene shi, na goya shi, na tabbatar da cewa halayensa halayen ƙwarai ne.
Ni ma haka na zata. Ban taɓa tsammanin za a samu matsala tsakanina da Haidar ba, amma ya shammace ni.
Maimuna.
Na'am.
Ki je gida, zan zo gida in same ki. In yi so sai ki gaya min duk abin da yake damun ki. Tunda shi ba za ki iya faɗa masa ba. Ni kuma kika faɗa min sai yanzu in gaya masa.
Lami, ita ne ta ce akwai abin da ba za ta iya faɗa a nan wurin ba? Gashi an ba ta dama duk ta faɗi abin da ya faru, sai ki ce sai kin je gida ki same ta?
Malam, ka bari in je gida in same ta. Saboda ni ya mace ce, kamar yadda take mace. Ba komai ne za ta iya gaya maka a nan gurin ba. Saboda wannan fuskar tata akwai sauran bayani.
Wani irin bayani kuma? To, ai ga ta nan, Maimuna, yi musu bayani. Maimuna! Maimuna! Kawu, bari mu koma gida.
To shikenan.
Haba malam, ai dole Maimuna ta ji ba daɗi. Ta fa kawo ƙarar ɗanka ne, kuma ka san cewa ɗanka yana da laifi a cikin al'amarin nan. Amma ƙiri-ƙiri ka nuna goyon bayanka a kansa. Ba dole kuma Maimuna ranta ya ɓaci ba?
Daga neman gyara kuma shikenan, irin wannan kafofi na zamani wanda suke ɓata yara, suke ɓata mata, suke ɓata aure.
Maimuna, me haka? Yaya muna zaune ana yi miki nasiha za ki tashi kawai ki ba mutane wuri? Idan iyayenki ne suke miki faɗa za ki tashi ki musu haka ne? Waye wannan yake kiranki? Tambayar ki nake, waye wannan yake kiranki?
Maimuna, ina gajiya, na neme ki ta waya ban same ki ba, shine nace bari in neme ki ta Facebook. Na tura miki da sako.
Ka tura wa uwarka sako.
Au, ba Maimuna ba ce?
Ita ce. Ita ce ɗan iska kwarto.
Kadara ce Allah ya rubuta min, ba da gangan ne ba, ba da son raina ba.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Bilal Sada Soap, first and best.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba?
Malam, ka bi ni a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To.
First and best.
First and best.
Hello. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best. Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan. First and best. Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soap, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu.
Ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce First and Best, haba. Sunan Bilal Sada Soft inkiya.
CNG ya bayyana. Gabatar muku da makamashin CNG gas daga kamfanin Asada Energy Fleet, kamfani na farko mallakar ɗan ƙasa daga arewacin Najeriya. CNG makamashin gas ne na ababen hawa wanda baya gurbata muhalli, iskar safayo, babu mummunan hayaki. Ku garzayo da ababen hawan ku domin sauya musu fasali, wato conversion, cikin kankanin lokaci daga amfani da fetur zuwa CNG gas. Tafiya ɗoɗar. Domin kulla hudar kasuwanci da Asada Energy Fleet, sai a neme su a ofisoshinsu kamar haka: Asad LCNG Station, C26 Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a Kano, Nigeria. Asad Filling Station, Kurmin Mashi Junction, Nnamdi Azikiwe Western Bypass a Kaduna, Nigeria. Asad LCNG Station, Marabar Jos a Kaduna, Nigeria. Sai Asad Daughter Station, Sharaɗa Lion Speaker, Ja'in Daura da Shago 9, Kanon Dabo, Nigeria. Sai Asad Filling Station, Diye Diye Kunwa Expressway a birnin tarayya Abuja. CNG daga Asad Energy Fleet, sauƙaƙa rayuwa, samar da ayyuka da kuma kare muhalli daga gurɓata. Asad Energy Fleet, farin cikin abokan hulɗa.
Salamu alaikum. Lafiya?
Lafiya.
Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba.
Let's go.
Me kika gaya musu?
Sirrinka. Ko ma ka zauna, yanzu za su kawo maka.
A sha shayi ZNY Black Tea mai daɗi. A sha shayi ZNY da daɗi ga sauƙi ya ba ni tun farko.
Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. ZNY Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki.
Ku kulla halaka da ganyen shayin ZNY Black Tea.
A gidajenku da kuma ofisoshinku.
ZNY Black Tea.
Farin cikin iyali.
ZNY Black Tea.